Gurguje, da yake yau mun makara, an samu makara sosai wajen gabatar da hutuba akan wasu dalilai da suka gitto. Muna fata Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Wato bisa abin da wannan hutuba take bayani ne, wani ɗan abu ne na wayar da kai, saboda abu ne wanda ya ke da alaƙa da tarihi. Don shi tarihi yana da amfani, shi yasa kaga wasu ma cikin jami'a in sun zo babu takhassusin da suke ɗauka illa tarihi. Tarihi zai sa ka san ko kai wane ne, ka san ta inda ka hito, ya san kuma tarihi shi zai baka dama ka gina kanka, ka san abin da kake yi. Saboda yau duk rayuwar da kake in cikin kunci kake yi, akwai wanda ya yi ka shiga cikin kuncin cikin tarihi da ya gabata, yaya an ka ya samu mahita, sai ka karanta ka gani. Don haka jama'a, wato halin da muke a ciki yau, wanda sai ka ga wani musulmi ma ya gama dan uwa ne musulmi bisa abin da bai kai kawo ba, bisa wasu abubuwa shi bai da masaniya a kansu, bai san tushen wa'annan abubuwa ba, bai san asalin su ba. Wannan abubuwa taƙaice za mu datse wannan hutuba, abubuwa da yawa za mu dan ɗaɗɗebo dai abubuwan da ya kamata mu tattauna, da yake lokaci ya ƙure. Shine abin da ke faruwa yau a ƙasan Ukraine. Ba shakka yau hankalin duniya ta fannin labarai wanda ake rubutawa ana watsawa, da kuma labarai na rediyo da labarai na gidan tele da ake ji ga baki ɗaya, za ga duk hankalin duniya ya koma akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Rusiya da kuma Ukraine. Wanda kuma ga mutum wanda ya karanci tarihi bai kamata ba yana mamakin wayan ga abubuwa. Bai kamata ba kai a matsayinka musulmi ma wai har kana mamakin wayan ga abubuwa, ya za a kuma a ce sun faru. To don haka jama'a musulmi, abinda nake so mu fahimta nan shine Rusiya ba ƙasa bace ta musulunci, Ukraine ba ƙasa bace ta musulunci. Lalle ana samun musulmai a ciki tun a tarihi. Sai dai abin nake so mu gane kafin mu shiga ciki, shin wadda damuwa da muke nunawa, muna ganin an yi zalunci, ya za a yi Rusiya ta kawo hari ta kashe mutane cikin Ukraine? Shin mun yi irin haka lokacin da ake buga Libya? Makwabtanmu ne nan, mun yi haka? Mutum dubu nawa muke da shi dan Nijar da yake Libya, wanda zaman shi can Libya yake da harkokin yi, wanda yake turowa cikin shi, yake kula da iyalan shi da famin shi da kowa nashi har ma wani? Mutum nawa muke da wanda suka je Libya, suna can suke turo kuɗi ake gina masallatai da gidan marayi ta albarkacin wannan ƙasa? Ƙarshe me ya same ta? Da rana tsaka aka zo Amerika da sauransu, su Faransa, da ƙarƙashin jagorancin Faransa suka zo suka darkake wannan ƙasa. Wanda yau gashi ɗan Libya yau abin tausayi ne, wanda a da ɗan Libya, Gaddafi ya sha cewa in ka ga ɗan Libya ƙasashen waje, to shi ya aika shi, misali wani aiki ya kai shi da sunan ƙasarsu, ko kuma a'a ya je yawon buɗe ido, amma ba bi ɗan kuɗi ba. Amma yau ina jin kila ko toro da ka zo nan kila sai ka samu ɗan Libya ya zo bi ɗan haraka yi. To kaga me ya kawo haka? Saboda sun yi nazarin cewa ƙasa ce ta musulunci, in ta tashi, tun da Gaddafi yana cikin waɗanda ke musu tahaddiyat, wanda baya tsoron su, yana gaggaya musu abubuwan da ya ga dama, kuma sun san yana da hadaf. Da kaga waɗanda sun bar mutum yana mulkin shi, to bai da hadaf, ma'ana bai da objective cikin rayuwa. Amma wanda ke da objective cikin rayuwa bai yiwa ya kai labari. To kaga ƙarshe an yi mai haka. Shin mun nuna irin wannan damuwa lokacin da ake ma Libya wanga abu? Kuma mutanen mu nan Nigerian nawa an ka kashe cikin wannan yaƙi? Nawa an ka kashe? Sannan mu zo Saddam Hussein, da rana tsaka an kamo shi, kuma sai da suka bari ranar Idi, ran farin cikin mu jama'a, farin ciki, ranar Idi da komai, suka ce wanga shine rago na farko da za a yanka. Suka zo suka shanke wannan abin da Saddam Hussein, aka kashe shi bisa zalunci, kuma duk ƙarƙashin jagorancin wayan ga su azzaluman. To yau jama'a, amma sai abin na bada mamaki, ba ma sai mun shiga su Suriya ba, su Yaman, su wane ne, saboda lokaci ya tai. Mu duba yau, an ce an samu wani nan cikin Yame wanda ya ɗauki makami ya buge ɗan uwan shi akan mi? Ya ce ana zaluntan Ukraine, shi kuma gudan ya nuna duka azzalumai ne, sai ya ce ya ana kashin mutane ka ce kaza, sai ya ɗauki makami ya buge shi nan. To kaga Wanga irin lamari baya da kyau. Yana da kyau jama'a mu zan koma ma tarihi. Yau in muka duba sau da yawa, sau da yawa za mu ga irin haka in ya faru, za ka ga mutane duka ba su san abubuwan da za su faɗi ba. Kai a matsayinka na musulmi, shawarar da nake iya bamu shine ka sa ido kai kallo. Lallai duk da yake kafirai ne, wani ɓangare abin zai shahe mu. Inda zai shahe mu shine ɓangaren iktisad kawai, shine harkar economy, harkar wani kasuwanci namu, wannan zai shahe mu. Shi yaƙi a jimilce abu ne wanda baya da kyau, sai abin da ya kama dole. Kai da kai nasaran za ka ji jiki, musamman kai da aka yi nasara a kanka za ka ji jiki sosai. Yau wayan ga ƙasashe da muke gani, ba wanda ya tsina nama musulunci wani abu. Wani yanzu da kayi magana sai ka ji ya ce America forage nawa ta yi. Shi kenan, shi hujja shi kenan. To kaga wanga ba hujja bane. Abinda za mu dubi, sai mu dubi tarihi. Ka zo yanzu ka ɗauki miliyan 1 ka ba mutum, alhali ya binciki tarihi ya gane kai ka kashe baban shi, ya za a yi ma ya karɓe ka? Bai yiwa in dai ɗan halaka ne. To don haka ita insaniya ga ɗan adam ana buƙatan ta duniya, ka zama mutum mai hadaf cikin rayuwa, mutum mai manufa cikin rayuwa, ba mutum wanda duk inda aka buga ka ka tahi. Don haka wayanga in muka ɗauka, wallahi azim babu wata ƙasa, in Ukraine ce, in Russia ce, in ma wane ne cikin su gabaki ɗaya, su America, su wane ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wadda take buƙatan cin gaban musulunci, ba wadda take buƙatan musulmi ya ci gaba. Abinda suke buƙata yau su wayi gari babu addinin musulunci, babu musulmi. Sa'an nan kuma kar ku ji mamaki in an ce wanga yaƙi da ke faruwa wata li'iba ce, li'iba kamar wata dubara irin tasu. Yahudi ba Yahudi bai taɓa hita bayan ɗan uwan shi ba Yahudi ba. Don ku san da haka, ku je ku karanta Suratul Hashir, ku karanta sauran ayoyi cikin Alkur'ani, ka gane su wane ne Yahudawa. Mutanen ga dai Yahuda ne. Shi yau akwai sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda yana kaddara azzalumai wani lokaci su yi ta kashe junansu, saboda ku musulmai ma'ana ku samu ɗan sarari, ku ɗan samu sakewa. Mutane ne da yan suna cikin kwanciyar hankali, babu abin da suke buƙata yi illa su kakkarya mu, su kakkarya musulunci. Yau ka karanta tarihi, manyan ƙasashen da Amerika ta rusa ga baki ɗayan sun ka ɗauka suna da alaƙa da musulunci. To saboda ni sannan kuma yau ka ɗauka tun yaƙin da ƙarshe-ƙarshe wanda kuka sani na harkan buga Amerika, akwai manya-manyan marubuta, manya-manyan kutabu wanda sun yi rubutu da manya-manyan écrivains na duniya sun yi bincike sosai. Har yanzu ma duk shekara sai an samu littattafan da suka yi to akan buga Amerika da an kai gabaki ɗayansu, kashi 95 cikin 100 duka sun tabbatar da Amerika da kansu suka shirya wannan abu, suka rusa gidansu. Saboda ni suna da li'iba ne cikin tsarin rayuwarsu. Misali, mutum yana so ya zo ya kashe maka iyalanka, ya kashe matarka, ya kashe ɗiyanka, ya rusa gidanka, to ya iya zowa shi ya yi sacrifice ɗan shi, ya kashe ɗan shi saboda ya aza maka shi. Yanzu duk zaluncin da zai maka ana cewa a'a, kai ka fara, shikenan, babu wanda zai zarge shi ko da zuwa gaba lokacin da ƙarhin shi ya ƙare. To duka mutanen mu sai ba su yi tunanin haka. Mu ɗauki wata jarida da ta yi bayani lokacin da aka buga Amerika, ranan ga washe gari aka yi hira da Usama bin Laden, an ka ce mai an ce kai ka buga kaza kaza, sai da ya rantsuwa ya ce wallahi ba shi bane. Amma ya ce shi a matsayi ne na Usama ya yi farin cikin wanga abu. Kana ganin Usama ne buga, ɓoyewa zai ya ce ba shi bane? Ya ce ba shi bane, bai san yadda aka yi wanga abu ya faru ba, amma shi ya yi farin cikin wanga abubuwa da suka faru, kuma fi'ilan haka ne. Amma da ya zamana cewa su akwai inda suke so su kai, kaga sai an yi wata lafuwar dauran, a jawo wata babba hanya, sannan a ci daji sosai saboda a cimma abu guda, gashi kuma kusa kusa. To irin haka ta faru har aka kai ma ga hallaka Saddam Hussein. To da haka duka mutanenmu duk ba a fahimci wannan ba. Ka ɗauka duka manya-manyan marubuta sun yi bayani cewa Amerika ba ta taɓa zama ba shekara 10 ba ta yi yaƙi ba, ba ta taɓa ba. Sai ya ce abin da yasa suke haka, Amerika inda ta zauna shekara 10 ta haura ma ta kai shekaru 12, akwai sojojin da an yi formen su ne, an ba su horo ne akan yaƙi su salwanta rayuwar al'umma, su darkake gari. To in irin wannan shekaru suka kai, suna da allurai ga jikinsu, to ganin suke ba a yi musu adalci ba, ƙarshen ta ma su haddasa wani hargitsi cikin ƙasar Amerika. To ka gani ga yaƙi wanda suka yi, su suka haddasa cikin yaƙi na duniya na biyu, Amerika tana da daur fa'al ciki babba. Haka zaka yi ƙare, yaƙi ya zo ya faru tsakaninsu da Koriya, Amerika ta tsaukano yaƙi. Haka kuma yaƙi tsakanin Vietnam da Amerika ta ci amana su, shi ma haka.
Haka in ka zo ka diba yaƙin Afghanistan da Rus, shi ma haka nan duk Amerika ce. Aka zo kuma yaƙin Iraq da nasu Somal da sauransu, da kuma yaƙin Iraq na biyu shi ma na Saddam Hussein, duka ka gani abubuwan da suke faruwa. To amma kuma yanzu sai gashi abubuwa suna faruwa, wasu sai su ta ganin cewa Allah ya ba wannan sa'a wanga Putin, Allah ya ba shi sa'a ya kare da wanga mutane. In yau ya kare su, kun sai inda yau. Sa'an nan la Putin wala Biden da sauransu, duk duniya mu abin da za mu ɗaukan su Yahudawa ne. Ba yadda za a yi kai musulmi su soka, ba zai taɓa yiwuwa ba ne duniya, ba zai taɓa yiwuwa ba su bari ƙasa guda ta musulunci ta ci gaba. Don haka sai mu koma ma tarihi. Shin kai ɗan uwa mai nuna cewa ka hi son Rusiya yau ta mallaki duniya ga baki ɗaya, shin kana da labarin cewa a tarihinsu a taƙaice wanga Lenin da kuma Stalin sun kashe kusan mutum miliyan 20 a cikin wata jazira wadda ake ce Siberia? Siberia sun kashe musulmai sama da mutum miliyan 20. To don haka ka duba kuma yau akwai ƙasa cikin wata jazira tasu wadda suka jayo ta, ina jin 2014 ne, wadda suka yi masa takaruwan ta zamo ƙarƙashin su, wanda yawancin su duka musulmi ne, kuma da suka zo sun kashe da yawa daga ciki, ko jimawa ba a yi ba. To don haka kai yaya za a yi ana kashe yan uwanka musulmi? Wayan ga mutane yau in suka ci galabar yaƙi, kai baka da wani amfani ciki. Sa'an nan in an ka hallaka su, baka da wata hasara ciki. Wayan da za a taɓawa ka ji ciwo shine musulmi ɗan uwanka. Yau ka ɗauka misali abubuwan da suke faruwa Suriya, don ka san wayan ga mutane su kullum tare suke. Yau ai America tana iya hana abubuwan da suke faruwa bisa Suriya akan zaluncin ta da take, amma da suka ga ita Rusiya ta goya mai baya, kaga an bar shi yadda yake so. Shin kuna ganin suna kama musu ne akan banza? Wallahi ba akan banza ba, suna kama musu ne akan bil muqabil, saboda ba Yahude bai taɓa yin abu banza ba, yana yi ne akan wata dama tashi ko abin da zai samu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sun kusa wata al'umma, wata jama'a ta yi yasoson ku kamar yadda ƙatta majiya ƙarhi wanda suke jin yunwa suke yaso su bisa kwanan abinci ko faranti na abinci lokacin da aka sa musu abinci. Sai sabai sun ce ma Annabi, kai, lokaci zai zo da za a yaso sun musulmi a hallaka su? Sai ya ce ƙwarai. Sai suka ce, to amma musulmin ga lokacin ba su da yawa ne, Annabi? Annabi ya ce musulmai suna da yawa ƙwarai da gaske, sai dai yawansu ya zama kamar yawan kuhon teku ne. To ka gani me yake nuhi? Saboda rashin haɗin kanmu na musulmi, yau sai a kama wata ƙasa ta musulunci, ana ji ana gani, a hallaka ta, a yi abin da ake yi. Kaga yau ka duba wanga abu da Rusiya ta yi, wasu daga Amerika wane ne duka suna ta jajjaye wasu cinikayyan kasuwanci tsakaninsu. Ya kamata lokacin da aka fara wa Libya wannan abu, manyan ƙasashe irin su Saudiya da su Qatar da su Kuwait su ma su yi ma Amerika wannan abu su jiga jikinsu. Amma kaga sai taimaka musu ɗaya da aka yi ta yi da kayan yaƙi. Ai haka ta faru mana, bincike tarihi yadda abubuwa suka faru, ƙarshe aka gama da Libya. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. To shine nan in muka ɗauka ta tada'a, bai zo ya zo da wata siga ce ta fi'ilul mudari. Fi'ilul mudari kuma a fannin lugha na Larabci abu ne wanda ba yake jaddaduwa lokaci zuwa lokaci, ilal abad, har zuwa ƙarshen duniya. Kenan duk lokaci zuwa lokaci wannan al'umma za ta yi yasoson ku, za ta yaƙe ku, za ta yasashe ku, ta rarraba ku, kamar yadda ka san ƙatta majiya ƙarfi suke yaso su akan kwanonsu na abinci. To don haka jama'a musulmi, yana da kyau duka wanga abubuwa ya zamanto mun kiyaye wanga abubuwa, kuma mu san cewa suna yin shi ne wanga duk yaƙi in kaga cikin America, Europe ko ina ne, suna yi ne akan abubuwa guda biyu. Na farko, kai musulmi wanda yake zaune nan yau Nijar nan, musamman cikin Niamey, yana da kyau ka san nizam al'alami, kamar tsari na manyan ƙungiyoyi na duniya irin su America, tsarin su shine yaya suke aiki. To mu kuma nan ba mu san yadda suke tsarin su ba. An-nizam al'alami ya kamata mu san ya American ke tunani, ya mutum European yake tunani, dan Rusiya yake tunani. Don haka abin da za mu duba nan shine bai kamata mu manta da wannan abubuwa ba. Na farko, mutane ne waɗanda kullum abin da suke sawa gabansu shine maslaha. Eh, zan yi abu kaza, komi haɗarin shi, me zan samu ciki? Su di barkon abin da suke dirasa shine maslaha. Kai musulmi, kai ne kake yin abu saboda Allah ya biya ka, ka samu lada, ka yi wani. Amma su ba maganar lada ba ne, a'a, maslaha. Yanzu comfortable ne, ina gamawa menene zan samu ciki? Abin da suke yi kenan.
To don haka, haka shine tunaninsu. Sannan sai aƙalliya mutum ire-irensu, so aƙalliyarsu shine yaya za su yi su darkake na ƙasa da su. Su kullum wannan ne. Eh, ina da ƙarfi, to ya zan yi wani da ke tasowa, gashi ɗan uwana ne, ya zan yi in karya shi ya lalace? Don in na bar shi ƙarfi zai, in yayi irin nawa ƙarfi, me zai faruwa gare ni? To su shine kullum tunaninsu. To don haka wayanda suke da irin wanga tunani, kai ta yaya za ka yi wani abu ka birge su? Abu ɗaya za ka yi ka birge su shine ka lalace, ka darkake duniya. Bayan ka lalace nan shine su za su ɗan soka. Yau in muka duba duka abubuwan da suke faruwa a gare mu, ka duba nan akwai bayani da ya fito cikin wata jami'a wadda take cikin California, wanda take cewa wani marubuci ne daga can America ya ce wallahi daga 2011 zuwa 2020, ya ce an samu adadin mutane waɗanda suka yi gudu, amma hidda ma African ma, waɗanda suka zo cikin America da sauran ƙasashe na kusa da ita, ya ce kusan wajen mutum miliyan 54 waɗanda suka zo. Ya ce za a samu kusan mutum miliyan 7 daga Iraq, haka miliyan 5 daga Suriya, haka kuma miliyan 6 daga cikin Pakistan, miliyan 4 kuma daga cikin Afghanistan, da miliyan 3 daga Yaman, haka kuma miliyan 2.5 daga Libya. Wayanga duka sun yi gudu. Kuma ya ce kwanakin nan Biden ya ɗauki alkawalin za a ba su nationalité, amma cikinsu mutum miliyan 9 za a ba. Kai yau misali ka tambayi kanka, shine wanga marubuci, ka diba, bature ne, yake cewa su kullum wayanga mutane suna yaƙi ne, suna tahiya ne bayan maslaha su. Eske mutanen da aka ɗauka akwai tsohi ciki, akwai wa'inda ba kowa ba. An ɗauki wa'inda suke da ƙwaƙwalwa, a ƙara ba su ilimi, a juya musu ƙwaƙwalwa yadda su za su yi utilizan wa'annan mutane, a yi aiki da su, a yi amfani da su, wani lokaci kuma da su za a zo a yaƙi ƙasashensu. Don haka jama'a musulmi, wayannan abubuwa yana da kyau mu kiyaye, yana da kyau kuma mu san cewa mu su wane ne. Sannan kuma ya wajaba a kanmu a matsayinmu na musulmi, mu dai abin da za mu yi ga wanga matsala da take kunno kai shine mu yi addu'a, mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kare ƙasashen musulunci a cikin wanga bala'i. Saboda mu abin da manya-manyan manazarta suke gani, suna ganin kamar wanga cece kuce da suke yi tsakaninsu ba wani abu da zai faru, tunda suna ganin yau in Rusiya ta yi yunkurin rusa abin nan Ukraine, kahin gobe da safe duk tana yamutse ta. Amma kaga duka ba su yi ba. Illa menene? Akwai abubuwan da suke buƙata na wasa da hankali da mutane. Sannan kuma yau in America ta zo ta intervene cikin harakar, za ta iya yi, ba wanda zai ya isa ya hana su. Illa su suna dibi ne janib iktisadi nasu. Saboda menene? Su kullum suna aiki da hankalinsu. Dibin suke yau in su sun buga da tsakaninsu, suka karkashe junansu, ko musulmai manyan kasashenmu na musulunci kenan sun samu ƙarfi kenan, tattalin arzikinsu ya tashi, ba su san menene za mu yi musu ba zuwa gaba, saboda sun san cewa sun ci amanan mu, sun zalunce mu, an cutar da mu, an ƙwace mu na haƙoƙin mu. To don haka jama'a musulmi, abin da za mu yi shine illa mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kare ƙasashenmu na musulunci gabaki ɗaya akan wannan huta da ta kunno kai. Sa'annan kuma Allah Ubangiji ya haɗa kawunan musulmi a duk inda suke. Sannan Allah Ubangiji ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu na musulunci. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa mattina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina man la yakhafuka fina wa la yarhamna, برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.